A ranar Asabar ɗin da ta gabata, 4 ga watan 5 shekara ta 2026 ne aka gudanar da gagarumin taro na ba da akalar jagorancin ƙungiyar tsaron nan na Man O' War daga hannun tsohon kwamanda mai barin gado, wato MC Yahaya Lawal, wanda ya miƙa akalar jagorancin ga sabon shugaban MC Abubakar Tanimu Zaria don tafiyar da jagorancin wannan ƙungiya na tsaro na Man O' War. Wannan taro ya samu halartar al'umma da dama, tun daga kan sarakuna masu rawani da wasu daga cikin 'yan siyasa da mawaƙa da dai sauransu. Daga cikin waɗanda suka gudanar da jawabi akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna, Dr. Mukhtar Ramalan Yero.
I would like to use this opportunity on behalf of myself and my family and all those that are here to congratulate Abubakar for being the commandant of Kaduna State Man O. I also like to congratulate Yahaya Lawal, the outgoing, for serving Kaduna State very, very well, for doing his best, and may Allah continue to elevate him and elevate all of us.
Da kuma wasu daga cikin jami'ai na wannan hukuma na sa kai.
The national commander is well aware of the achievement of Man O' War Kaduna State. To be frank and sincere, Kaduna State is the leading state in the region in terms of important activities that is impacting positively to the lives of our community members.
Bayan manya-manyan baƙi da wasu daga cikin jami'ai na wannan hukumar tsaro na sa kai na Man O' War sun gudanar da jawabai, daga bisani makaɗa da mawaƙa suka baje basirarsu a gaban al'umma kamar haka.
State Kwamanda mai kafa niyyar da kana da quality. Abubakar na kuntani kowa kan aikin ka kariya.
State Commander mai capacity, mun yarda kana da quality. Abubakar da wancan yi wa owa kan aikin ka kariya.
State Kwamanda mai capacity, mun yarda kana da quality.
Abubakar da wancan yi wa owa kan aikin ka kariya.
Ya Allah ba ni mulki, komai na nai kai da ke kira.
State Commander mai capacity.
Kai ke iko da kowa da komai, rabu da bai kaddara.
Mun yarda kana da quality.
Daga nan ne kuma tsohon kwamandan ya miƙa wa sabon kwamanda ragamar na wannan hukuma na tsaro na sa kai na Man O' War. Bayan kammala taron, mun yi nasarar keɓe tsohon gwamnan jihar Kaduna, Dr. Mukhtar Ramalan Yero, inda muka ji ta bakinsa.
Shekaru da dama da suka wuce, 20, 30 zuwa 40, an san Man O' War ana yi ne a makarantu, musamman secondary schools. Amma yau Man O' War ta zama wata ƙungiya ko kuma masana'anta mai zaman kanta a ƙarƙashin Ministry na Youth and Development. Kuma abin da muka ga Man O' War suna yi da abubuwan da muka ga sun yi a Murtala Square wurin tabbatar da zaman lafiya da tsaro, ya ba da dama Abubakar yau ya zama kwamandan a Kaduna. Saboda haka muna roƙon a ba Man O' War dama, musamman gwamnati da jami'an tsaro, domin su ma shiga cikin masu ba da kariya da tsaro ga al'umma. Domin in sun shiga ciki za su ba da gudunmuwa sosai, domin su suna da daman da za su iya shiga lunguna da saƙuna kuma su yi hulɗa da mutane kuma a samu zaman lafiya.
To, daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin manya-manyan baƙi waɗanda suka halarci taron.
My name is Charity John from Ministry of Youth Development. I represented the Honorable Commissioner, who is the mother of the day on this occasion. Rawan da za su taka a samun zaman lafiya shine su haɗa kai da sauran jami'an tsaro so that su ga yadda za su bunkasa zaman lafiya a garin Kaduna. Su da kansu ba za su iya su kaɗai ba. Kuma muna jaddada ma Gwamna, mai girman gwamna, ya dube su da duka sauran jami'an tsaro, ya kara musu ƙarfin gwiwa inda aikinsu zai inganci ga mutanen Kaduna State, su ba da nasu contribution ɗin, su yi aiki kai tsaye, su ga cewa akwai zaman lafiya a Kaduna State.
Wasu daga cikin kwamandoji na wannan hukumar sa kai na tsaro ba a basu a baya ba, sun tofa albarkacin bakinsu.
Aiki tare inda ya kamata, kowa da kowa, so that suka yi aiki tare za a samu ci gaba.
Wani rawa Man O' War suke takawa wajen samar da zaman lafiya?
Eh, rawa da muke suke takawa ba wanda bai kaga mu da yake mu aiki ne na sa kai da sauransu, kuma wanda yake muna ƙarƙashin wata gwamnati wanda ke dole ne mu haɗu da ainihin wanda suke ainihin gudanar da aikin security din, su haɗu da su hannu tare su aiki tare.
Hussein Saleh is my name, Regional Commander Northwest. Rawar da Man O' War ke yi wurin samar da zaman lafiya yana da yawa. Kamar yadda na bayani da Turanci, ɗabi'ar mu ta mu ga abu ba za mu yi magana ba yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara mana security a wannan ƙasa. Amma in ya zama na cewa mutane, al'umma a gari za su iya ba da bayanan sirri, za su iya sanar ma hukuma abin da ke faruwa a inda suke zanne, to wannan zai taimaka, zai ba da gagarumar gudunmawa wajen magance tsaro da ake fama da shi.
An kammala taron da tattaunawa da al'umma daban-daban. Daga bisani mun yi nasarar keɓe sabon shugaba na wannan hukumar sa kai na tsaro na Man O' War, inda muka ji ta bakinsa.
Sunana Abubakar Tanimu, MC Abubakar Tanimu, Man O' War State Commander, Kaduna State Command. Yau muna ma Allah godiya, muna Allah subhanahu wataala godiya da nuna wannan rana da aka yi min handing over din wannan jiha a hannuna a ƙarƙashin shugabancin wannan ƙungiya mai albarka. So muna gode ma Allah, kuma muna za mu iya abin da ya kamata mu yi, za mu iya bakin ƙoƙarin mu mu ga mun haɗa kan matasan mu wuri guda, all the three local government. Muna da matasa a kowane lungu da saƙo. Insha Allah za su samu haɗa kai gaba ɗaya, za mu ga mun ci da jihar Kaduna gaba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji daga shafin Sogiji TV.
State Commander mai kafa yarda kana da quality. Abubakar na kuntani kowa kan aikin ka kaiya.
State Commander mai capacity, mun yarda kana da quality. Abubakar da wancan yi wa kan aikin ka kaiya.
State Commander mai capacity, mun yarda kana da quality.
Abubakar da wancan yi wa kan aikin ka kaiya.
Ya Allah malikal mulki, komai na nai kai nake kira.
State Commander mai capacity.
Dan kai ke iko da kowa da komai, rabu da bai kaddara.
Mun yarda kana da quality.
Ka salatin ɗan Aminatu manzo baban na da Zahara.
State Commander mai capacity.
Sani har ma sahabbansa dan makwabin su muke da tutiya.
State Commander.